A tsari irin nawa, in duk ba jam'iyyar siyasa a duniya, ba ni APC.
Amma me ya zafi haka?
Ni ba ni PDP kawai nake. Ina so tarihi ya rubuta sunana da tawadar zinari. Abin da yake faruwa a PDP shi zai faru ga kowace jam'iyyar siyasa a Najeriya in ban da APC. Domin gwamnati ita ke kashe ko ke son kashe jam'iyyu, ya kasance babu jam'iyya sai jam'iyya mai mulki. Don haka duk abin da muke iya lokacin da aka fara samun wannan matsaloli, duk abin da ya kamata mu yi mun yi. To amma daga inda aka ce maka an sami wani mutum ko wa'ansu mutane sun tsaya akan cewa suna ma gwamnatin APC aiki, amma kuma suna PDP. Har an kai ga matakin da cewa shugaban tahiya yana cewa shi yana PDP, amma ɗan takarar shi na shugaban ƙasa shi ne Tinubu. Ɗan PDP ba zai Tinubu ba. To idan aka ce maka shugabancin jam'iyya ya ce ɗan takarar shi Tinubu, to in ka bi wannan tsarin, wace jam'iyya kake kenan? Kaga jam'iyyar APC kake.
Wasu da yawa za su ce kila kana maganar ministan Abuja Wike kenan.
Yes.
Ya kake kallon Wike a jam'iyyar PDP kenan?
To, kamar yadda na ce maka, ni kaɗai na taɓa yin national secretary na jam'iyyar PDP shekara 4. Ko ya tsaba wanda ya nuna mani, balle a kai ni ƙara kotu ko a ce ga laifin da ne. Na gama complete, kuma ni kaɗai ne tun da aka fara. To kuma na zo wannan matsayin da Wike a matsayin gwamnan jiha. Na kuma bari da Wike a matsayin gwamnan jiha. Saboda haka ita gaskiya idan ta zo, ko da kanka ne faɗata. Duk ɗan siyasar da ya samu mutum irin Wike, to ba zai yarda ya sake shi ba sai in duk wani abu da yake iya yayi. Na farko, Wike yana da electoral value.
Yana da muhimmanci a A zaɓe.
a zaɓe. Na biyu, Wike na da financial value.
Yana iya kashe
Yana iya kashe kuɗi yadda baka tsammani. Na uku, Wike na da judicial value. Wato yana da alaƙa da shari'a ƙwarai da gaske.
harkar shari'a,
Na huɗu, Wike na da nuisance value. Wato in an komo ga iskanci, expert ne. Saboda haka wanda duk ka samu ɗan siyasa da irin wannan, to kamata ya ka riƙe shi. To amma sharrin shi ne, duk yadda Wike ya yi ma abu, to idan ya dawo ya ce ma yana son abun da yake bai yiwuwa, to in baka yi ba, kun saka wando da shi. Saboda haka yana da muhimmanci a siyasa. To amma kuma shi mutum ne wanda kullum in har abun da yake so bai tabbata ba, to bai damu ba a fasa kowa ya rasa.
Ya rasa.
Wannan shine Wike wanda na sani. Duk sa'ad da aka zo aka yi ce za a yi sasanci, abun da ke faruwa shine sai a zo da wata magana wadda ba ta zuwa. A wurin da za a fara taron, abun da suka fara cewa sun yadda da reconciliation, sun yadda da consensus, sun yadda harmonization, amma akwai waɗansu abubuwa waɗanda suka ce masu no-go area. Wato kaman Yau ba za a taɓa ba, kaman caretaker committee ɗinsu.
Ba za a taɓa nan. Riƙon ƙwarya masu.
Eh, ba za a taɓa su ba. Sa'an nan ranar da suka yanke ta yin convention, ba za a taɓa ta ba. To idan aka ce maka za a zo a yi consensus, sai wani ya kawo ma cewa a kwamitin riƙon ƙwarya ba a taɓa shi. To na consensus take? Babu sulhu. To tun da aka nan sai muka yanke shawarar cewa to abun da ya kamata, wannan abun ba zai yi ba. Abun da aka yanke hukunci da in Allah ya sa ta yiwu, sai duk kowa sai ya kare shi. Sai suka kawo wannan wanda da zaran an kawo convention ɗin, in aka ce a yi shi, Kaga sai an canza waccan caretaker committee, namu su shigo, nasu su shigo. To suka ce a'a. To kaga ba maganar sasanci a ciki. Saboda haka abin da ya sa ba ɗaukan mu, ba wai ba ɗaukan Wike mataki ba, duk matakin da ake ɗauka an ɗaukan mu Wike, amma an je kotu Wike zai nasara.
Kuna zargin cewa dai kenan kamar hukumar zaɓe na taimaka ma ɓangaren Wike?
A wannan ba wai zargi ba ne, zahiri take ai. Abin da yake zargi shine abin baka tabbaci. Amma da aka yanke hukuncin a wannan ranar, hukuncin PDP aka sa aka fara yankewa cewa da sakataren jam'iyya da legal advisor da organizing secretary dukkan su korar da aka yi musu ta tabbata a 1 ga watan November 2025. To daga lokacin duk abin da suka yi a ƙa'ida, a doka, in the eyes of the law, wannan abu haramtacce ne, including zaɓen da ya kawo su koma su ne executive committee yanzu.
Shugabannin.
Kaga wannan ya tabbata cewa su ba shugabanni ba ne. Mu ma da muka yi convention Ibadan, an ce mu ma shugabanninmu ba shugabanni ba ne. Kaga a wurinka kai da ba lauya ba da ni ba lauya ba, abin da muke kallo shine ba shugabanci daga wajenmu, babu daga wajensu, to ba a yin vacuum. Saboda haka sai muka kalli tsarin mulkin mu, sai ya ce in an samu tsari irin wannan, to kwamitin amintattu ya sauri ya ɗauka, sai ya naɗa abun da ake ganin ake kamar wanda muka yanzu muka yi shi, ba kira shi Interim National Working Committee. Sai aka yi haka. A wannan rana aka yanke wannan hukunci. Bayan an hutu an koma, a wannan rana fa sai aka yanke hukuncin ADC. Aka tabbatar cewa shugabancin David Mark shine shugabanci. Ban bar kotun ba sai da INEC ta mai da sunan David Mark a cikin portal ɗinta. Amma mu har da nake magana da kai yanzu nan, mutanen Wike su ne cikin portal ɗin INEC. A hankali me za ka ce? Kaga wannan ba ɓoyo ba ka cewa zargi ka ce, a zahiri ne a INEC na goya ma mutanen Wike baya saboda gwamnati suke ma aiki. In ka ɗauki Professor ake ce mashi?
Amupitan.
Eh, he was card carrying member ne na jam'iyyar APC. Kowa ya san wannan ai, ba ɓoye abu ba ne ba.
Ya kuka tabbatar da haka ne?
A siyasa kan in ka rijista ana ɓoyewa, in ka rijista ba ta ɓoye. Kowa ya san shi card carrying member ne na jam'iyyar APC. A tsarin mulki ya qualifying waɗanda za a iya ba shugabancin hukumar zaɓe. Shi baya ciki. Amma tun da ana so ya ma jam'iyya aiki, ya ma jam'iyya mulki aiki, sai aka bashi.
Amma ya fito ya ta ƙoƙarin nuna cewa ba zai nuna bambanci ba, ku gamsu ba ne?
A ai abu da in ba za ka nuna bambanci ba, to kar ka nuna. In ka nuna kuma za a gane. Ai yanzu na baka misali. Na baka misali yanzu, tantagaren misali, cewa har yanzu nan a cikin portal ɗin INEC sunan Abdulrahman ne da Samuel Anyanwu. Ba K.T. Turaki ba da Arapaja.
To yanzu da ake ganin cewa ya kamata wato jam'iyyun adawa su haɗa kai kamar yadda suka yi a lokacin APC suka kare gwamnatin ku. Me yasa ku yanzu ba za ku iya haɗa kai da su kamar ADC in ba da NDC da ta taso wurin ganin cewa kun yaƙi wannan jam'iyya ta APC?
In mun zo, ba mu zo wurin ba, in mun zo wurin za ka ji abin zai faru.
Lokaci bai ƙure muku ba?
Lokaci ba zai ƙure ba. A siyasa abin da za a yi cikin minti 10 sai canza tsari.